Mallakan nukiliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna cike da farin ciki mai tarin yawa sakamakon wato wani babban fiska da na san yanzu kowa da kowa yana kallon fiskan a daidai wannan lokaci, ma'ana Maulana Dr. Imam Hamza As-Sudani, babban malamin nan wanda yake Zaria, jihar Kaduna, ɗaya ne daga cikin wato gwarazan matasan malamai wanda Allah Ubangiji ya tara masa baiwa mai tarin yawa wajen ilimi, wato a turas ɗinsa, abin da ya shafi tushe na ilimomi, da kuma wato shi kansa ma a ɓangaren academy babban malami ne, domin ɗaya ne daga cikin lakcarori a nan university na Nasarawa, wanda alhamdulillah ya ziyarce ni a gidana a nan jihar Bauchi. Sai na so 'yan uwa su amfana da wasu gwalagwalan kalmomi daga bakinsa, wanda na san insha Allahu idan ya buɗe baki ya fara magana, wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, za mu samu abubuwa da dama wanda zai amfanar da mu a ilimance, wanda malam na san a duk lokacin da zai yi magana, wato suna da charges na fahimtar menene yake damun al'umman musulmi a wannan lokaci da muke ciki da wannan zamani da muke ciki. To amma zan roƙi malam da a daidai wannan lokaci muna fama da makhatir na wato taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yanda aka mayar da taɓa janabin manzan Allah wani abu na malhat, wanda kawai kowa zai iya tofa albarkacin bakinsa ya yi magana a janabi mafi tsarki. To ina roƙon malam ya ja hankali ya faɗa mana kiman janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda al'umma ya kamata su fahimci haɗarin taɓa janabin manzan Allah, da kuma yadda al'umma da su ɗinke waɗannan ɓaraka wanda yake cikin al'umman musulmi, wanda ya fi kowanne bakin ciki shine a mayar da shaksiyan manzan Allah ita ce maudu'in tattaunawa ga gama gari da kowa da kowa. Saboda haka maulana, lallai ni ma kaina ina cike da wato marari da na ji kalmominku, sabila da ta'arraftu alaikum min zaman, kuma na san irin wato yadda Allah Ubangiji ya muku baiwa a ɓangarori daban-daban. Maulana, faltatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيد الأولين والآخرين، إمام المتقين، قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه والتابعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To duk da Sayyidina Maulana Al-Imam Junaid, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa cikin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi magana ya ce nasiha ce. To kuma ni almajiri nasiha ta a duk da Allah, Ibn Ata'illah Iskandari ya ce an-nasihatu sahla wal mushkilu qabulaha. Nasiha sauƙi ne da ita, amma mishkilar shine karɓanta, hatta ga wanda ma yi nasiha. Allah ya ba mu ikon karɓan nasihohi masu kyau, ya kuma ba mu ikon aiki da su don alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, wato da ba din fitra ba, wato mutane musulmai an fara tayar da su daga fitran da Allah subhanahu ta'ala ya musulmi a kai, ba maudu'i ba ne Zai zama a wajen musulmi wai a faɗa masa girma ko haɗarin taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zaran kaga musulmi ya tashi a wannan, to ka sani cewa ya koma yana tunanin cewa wai har akwai wata gangani ko akwai wani cece kuce ko akwai wani maganar da yake tunanin a faɗa masa na haɗarin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutumi ya tashi daga fitra na musulunci ko ya karkace daga fitra na musulunci. Domin mene? Ɗan uwa, annabin nan namu sallallahu alaihi wasallama a ɗungurungun ɗin shi shine addini, a ɗungurungun ɗin shi shine musulunci, a ɗungurungun ɗinsa shine Alƙur'ani, a ɗungurungun ɗinsa shine wato ajiyan Allah ƙwara ɗaya tilo a doron ƙasa wanda Allah subhanahu ta'ala ya je zama mazhar min mazahirihi. To idan wannan shine mazhar min mazahirillahi tabaraka wa ta'ala, ko min mazahiri dinihi, ko mazhar min mazahiri rububiyyatihi wa uluhiyyatihi, to ya kamata kowane mutum musulmi ya kalli irin koyarwan da Alƙur'ani ya yi masa na yaya ne darajar nan na annabin nan sallallahu alaihi wasallama. In ka duba a cikin Suratul Ahzabi, Allah na nuna mana haɗari na taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko na rashin ladabi, ko kuma na yin wani abu ko mun kankantansa, ko da ko abin nan da kyakkyawan niyya ne. Sahabban Annabi ne za su shigo gidansa su ci abinci, a ce la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina, walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wa la musta'anisina li hadisin inna dhalika kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqqi. Wannan ayar idan ka lura, Allah sun ta'ala yana nuna mana sahabbai za su zo cikin nishaɗi, cikin daɗin rai, suna walwala, su shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ci abinci, su tashi, su gama cin abincinsu cikin walwala, su tashi za su fita su ɗan kama ɗan fira cikin walwala da nishaɗi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan walwalan da nishaɗin ya ɗan saka wani abu na ɗan rashin jin daɗi a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya zama izaya. Wannan abin sun yi shi cikin walwala, cikin nishaɗi, cikin jin daɗi. Allah ne ma ya ce su shiga, in sun shiga su ci abinci, kuma babu laifi akan haka. Amma saboda sun ɗan yi hira, wannan hiran ya saka wani abu a cikin wato zuciyar Annabi sallama, bai ɗan ji daɗin zaman hirar ba. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce inna zalika kana yu'zin nabiyya wa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqqi wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. Allah subhanahu ta'ala sai ya ce to daga yau sai yau wannan hiran a bari, inna zalika kana yu'zin nabiyya, wannan hiran kawai an ce. Kuma ka duba innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Hira suke cikin jin daɗi da raha, sun ji daɗi cin abincin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ce santi ne na bayan cin abinci, in abincin gidan malam ma an ci ayi santi ko na gidan a to ina na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ce wannan zaman hiran, wannan santin bayan ci da ake a ɗan taɗi, inna zalika kana yu'zin nabiyya fa yastahi minkum. Ku daina fa wannan magana don yana cutar da manzon Allah sallama, yana kunya ya faɗa muku. To sai Allah subhanahu ta'ala in ka ɗauki wancan ayin innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullah fi dunya wal akhirah, sai ka ce kai hiran nan kawai idan mutum da zai dage ya ci gaba da yin shi bayan saukan wannan ayan, ya shiga cikin wancan hukuncin la'anahumullahu fi dunya wal akhirati. Saboda haka yan uwa, ashe Annabi hadaran nashi ba wai hadara ce ta wasa ba, hadara ce wanda Allah subhanahu ta'ala yake son a yi gaya ta ladabi. Shi yasa sahabbai suke nuna mana yadda ake ladabi a janabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ɗayansu wanda ma an ce babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam, za a ce masa kai da Annabi waye babba? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni, lakin wulidtu qablahu bi sanatayn.
Allah.
Ko qabla wiladatihi bi sanatayn.
Wato wannan yana babin al'adab wadan shi kan shi magana.
Yana Ladabi.
janabin Alaihi wasallam.
Janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai su ce a'a, manzon Allah ya girme ni, ya fi ni girma, amma dai haihuwa na ya kasance kafin haihuwansa da shekara 2. Ka duba ka ga yadda yake ladabi, abun zai faɗe shi gaskiya ne, yare ya yarda a faɗa kuma babu cin mutunci ba zarafi, amma shi bai yarda ba. Shi yasa magabatanmu in suka zo suna fassara hadisai, in kana ji sai ka ce to wannan me yasa suke kauce ma gundarin da muke yara? Sai mu ji suna cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam tahta shajar, sai ce ya kasance a gefen wata bishiya na gefensa. Ba za su ce kamar yadda za su ce wato Musa yana ƙarƙashin bishiya, a'a, sai dai
Wato sai su ce bishiyan ne yake annabi
da gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tazallalu bi zilliha. Sai su ce a yana gefen inuwan na gefensa, ko kuma ita bishiyar ma tana
Tana inuwa a gefensa.
A gefen manzon Allah sallama.
Allahu akbar.
Wani ma sai ya ce maka yana ba ta inuwa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce maka manzon Allah yana wata bishiya yana ba inuwar inuwa, yana ba bishiyar inuwar, maimakon a ce akasin haka ko wani abu. Wannan yana nuna maka ladabi yanda magabatanmu in suna fassara abubuwa a cikin wannan ba za su taɓa cewa wani abu wai fauka su fassara shi da birbishi ba in dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ire-iren waɗannan abubuwan ko girma su ce a kaza girman, a'a, sai dai a ce wani ya girma wani abu, kaza ya fi kaza girma, amma ba zai yiwu su gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan ba. Hatta hannu manzon Allah sallama in suna magana sai su ce hannun damansa da ɗayan daman, sai kaga cewa
Wato ba za su ce hannun dama da hagu na ba.
Saboda suna ganin hagu kalma ce da ke akwai wani nau'i na kaskanci a tare da ita, saboda a yare in aka ce hagu to ana nuna abin ba dai kimarsa da darajarsa ba kaman daman ba. To saboda haka ba za su jingina wani abu da ke da alamar nau'i na tawaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yare ya ba su dama. To wannan fa shine abin da suke koya mana, saboda dukkanin wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kawai Annabi ya canza masa, ce sunan kawai ne, ce wane, ce a wane da ya ce ƙwarai ya Rasulullahi haka ne. Kawai kaman ya abin da ya manta Allah take bayan ya shekara sama da 40 ana kiran shi da wannan suna, amma a rana ɗaya aka ce mashi sunan kawai ya faɗa, sai aka ce a wane ce ƙwarai haka ya, kamar an tuna masa da wani abin da ya manta.
Ya karɓi sunan.
To haka sahabbai suke da sallamawa, suke da ladabi a gabansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko mai za su yi, ko Qur'ani za su karanta, za su karanta shi ne cikin ladabi a janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan duka za ka same su, kuma abu ne wanda ya tabbata har magabata da suka biyo bayan wannan. In ka duba Imamu Malik, lokacin da aka tambaye shi nan za mu kalla ko za mu fuskanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama?
Ma'ana alƙibla kenan.
Alƙibla ne za mu kalla, Za mu yi addu'a a rauda ko za mu juyo ne?
Da a yi addu'a.
Ce a'a, ai za ku fuskanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, don shi ne wasilar al'umma gaba ɗaya, halittan Allah shi ne wasilanta zuwa ga Allah. To ba za a juya mata baya ba. Ɗaya daga cikin shigine mu, Allah ya ƙara masa rahama, aka ce an tambaye shi, an ce wai irin wannan tambayan, alƙibla za a fuskanta ko za a fuskanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Mutane na ta sa musu waswasi da abin nan. Sai ya ce a'a, ai ita ma kanta alƙiblan manzon Allah ne alƙiblanta.
Allahu akbar.
Ita kanta tana da alƙibla, to sayyidina Rasulullahi da alƙiblanta.
Allahu akbar.
Saboda haka kalli alƙiblan alƙibla da za a buɗe maka kaga ita kanta kal alƙibla ina take fuskanta, za ta nuna maka manzon Allah take fuskanta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ka ɗan uwa, dole ne mu sani Allah bai buƙatan sallah, bai buƙatan azumi, bai buƙatan zakkamu, bai buƙatan duk wani ibada namu. Suna amfanan mu ne, amma ba za su taɓa amfanan mu ba mutukan muna da wani gani gani ko wani tawaya cikin hali ko aiki ko zance a janabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ayoyi da yawa ga yanan, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ba aiki ne irin nawa da naka da na sauran al'umman wannan zamanin ba, aiki ne na Sayyidina Abubakar da aiki ne na Sayyidina Umar. Wannan ayin ta sauka akan shi. Inda aiki ne na sauran mutane gama gari, aiki na Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ɗin da ya yarda ya mutu saboda kare tashi manzon Allah daga bacci.
Allahu akbar.
Mutuwa shi ya mutu ya bar duniya ya fi masa tsanani da ya tashi, ya fi mai sauƙi da ya tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bacci.
Ma'ana a kisan nan na Na garo Thawr.
Na garo Hira. Garo Thawr, afwan, garo Thawr da za a yi hijira.
Na'am na'am.
Ya zauna maciji na saransa, Amma shi ba zai iya motsa cinyan nan ba. In ya motsa cinyan nan kadai, abin da zai faru, sayyidina Rasulullahi ne zai farka daga bacci.
Annabi zai tashi a bacci.
Gara ya mutu, gara ya mutu da ya tasarrufin da zai tashi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gumma in ya farka ya tashi ya gan shi kawai ya mutu.
Wato abin da nake fahimta ba, waɗanda suke wato taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suna dogaro da wasu nusus, ina ganin abu biyu yakan ja zuciyansu zuwa ga wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan, na'am.
Na farko akwai rashin sanin Allah, kuma akwai rashin sanin shi kansa manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Saboda sukan zo ne su dogara da ayoyi wanda Allah da kansa ne yake magana da manzon Allah.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai suna wato ɗaukan cewa wannan yaran shine yaran ganin da su da su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kuma
Duk da cewa shi Allah Ubangiji ina magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk maganansa da manzon Allah girmamawa ne.
Girmamawa ne.
Babu mu'ataba.
Babu.
Idan kaga wani abu mai kama da mu'ataba, to ana inzari ne ma al'umman manzan Allah ta kan manzan Allah. Sabila da idan za a yi magana da al'umma, sai a yi magana da shugabansu gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
Bahaushe ma yana cewa yankan uwa ya ishi ɗan tayi.
Ya ishi ɗan tayi, ƙwarai da gaske, ka'ida ta fiqhu ma.
To idan an zo misali kaman wannan hadisin na Imamu Malik, wannan hadisin kai na Fatima alaiha salatu wassalam, wanda manzon Allah yake ce ya faɗi mata binta Muhammadin ko ya ke Fatima yar Muhammad, ki roƙe ni abin da kike so na duniya da abin da nake da shi wanda zan iya baki na baki.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Ko wani ruwayan da a ce Fatima za ta yi sata da dan yanke hannunta. Kaga wannan ai mustahil, an kore ga zuri'an manzan Allah irin wannan kaba'ir din ya fada a kansu.
Mustahil. Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba
Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Amma sai aka saka na Fatima namuzat saboda ita sayyidatun nisa'i ne, shugaban mata ne.
Haka.
To magana akan ta zai maidu zuwa ga sauran mata, ma'ana duk wanda ba ita ba ya zama ballantana kenan.
Ballantana kenan.
To kaga to in suka zo sai suna dogara da misali ayoyin da Allah ya yi magana da manzon Allah, kul inna ma ana basharun mislukum, sai su ce to ai mutum ne, ai gashi ma Allah ne ya faɗa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, sai su ce to ai gashi nan an ce shi ma inda zai yi ƙarin wani abu ko ba haka ba da za a hukunta shi, ko wajadaka ballan fahada, ko su ɗauko alaihi wasallama suna nuna girmansa wato wani abu ne mahdud, ko su dogara da akan maka.
Gaskiya. La ilaha illallah. Faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atina Dawuda zabura.
Sai
To waɗannan abubuwan duka kaga su ne. To abinda nake so in ce a taƙaice, su waɗannan ayoyi kaga da waɗannan hadisai da yawa suna nuna kamar yadda kuka yi magana Maulana akan cewa Allah subhanahu wata'ala yana so ya fito wa al'umma da wani abu, kamar za a ce ya ayyuhan nabiyu, to da za a ce iza dallaqata ne, sai aka ce iza dallaqtumun nisaa. Kaga kiran na manzon Allah ne, amma fuskantar da maganan ga al'ummansa ne. Ya ayyuhan nabiyyu iza dallaqtumun nisaa fattaliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. A aida sai ce ya ayyuhan nabiyyu iza dallaqtan nisaa fattaliqhunna li'iddatihinna wa asi al'iddata. Sai aka ce mishi aka zo da shi. To irin waɗannan za a faɗi annabi sallallahu alaihi wasallama saboda shine jagoran al'umman gaba ɗaya, sai a saki bayani da farko akan da lamirinsa, don shi Allah da manzon Allah yake magana gaba ɗaya a Qur'ani. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, ay la in ashrakat ummuka ummatuka la yahbatanna amaluha.
La yahbatanna Allahu Amalaha.
To saboda haka wannan ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan uslubin malamai suka ce yana nuna wato Allah, matsayin Allah da manzan Allah yana gazgata nubuwar manzan Allah ne. Da duk ƙur'ani yabo ne na annabi sallallahu alaihi wasallama, sai waɗanda suke so su yi shakku cikin alƙur'ani su ce, "Ah, to ya aka yi duk ya zo da abubuwan da duk yaban shi ne?" Sai a nuna maka ƙur'anin ma akwai Allah, wanda Allah yana yi a matsayinsa na rabbu, a matsayin shi na Allah, Allah yana magana da bawansa. To za ka ji magana irin na bawa da mahaliccinsa, na mahalicci da bawansa, saboda A kore.
Kaga Idan mahaliccinsa zai yi magana da shi to kai mahaliccinsa ne?
Da shi a matsayin Ka gani.
In mahaliccinsa ya ce masa basharun mislukum, ko ba haka ba? Kaga ai kai ba mahaliccinsa bane. Kuma ma wato akwai wata latifa wadda da yawa ma a karamakallahu ba su bambancewa.
Gaskiya ne.
Latifan da ba su bambancewa ko kuma abu ne wanda yake da zurfi, kamar na ga Dr. Muhammad Al'alawi ya kawo cikin wani littafin sa Qul hazihi sabili magana akan bashariyan nan da suke itimadi da ita akan kul inna ma ana basharun mislukum, sai suna ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar sauran mutane.
Al-Maliki. Hazihi sabi, na gane littafin, na duba karanta littafin. Ana basharun.
Sai yake kawo bambancin al-insanu da al ba mutum, sabila da mutum sai da ya zama al-insan sannan ya zama bashar.
Bashar, na'am.
Sai al-insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura.
Haka.
Aka ce wato wannan ayan tana nuni zuwa ga zaman da Annabi Adam yayi a marahil masu tsawo kafin ya zamo, wato ya zamo bashar. Ya zauna a marahil masu tsawo, shekaru da yawa kafin a hura masa rai.
Masu tsawo. Rai, na'am.
Lokacin yana insa, amma bayan an hura masa rai sai kuma ya zamo bashar.
Insa.
To aka ce wannan bashar din yana abbara ido ne, wato yadda aka rakaba surar mutum ɗin da sauransu.
Wannan dai suwar kharijiya.
To kaga kaman waɗannan hakan nan ba su fahimci waɗannan ba gaskiya.
Kuma ka san shi Alƙur'ani, don saboda yanayin ma lokaci, yadda ka ɗauko wannan maganan, kaga Alƙur'ani yana so ya girmama ɗan adam ne. Shi ya ko da biyu a cikin Bakara zaka ji an ce ya ayyuhan nasu ne, innama ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Za ka ga nan wannan wani bahas ne mai girma wanda daban mai zurfi, wanda Allah subhanahu wataala yake so ya nuna, ya rabbaɗa, ya girmama ɗan adam. Shi wannan da za mu lura da kyau, in ka zauna za ka yi tahalilin su, tahalili daƙiƙ jiddan, ka sa ilimi, ka sa basira, ka duba maganganun magabata, ka haɗo nusus da suka yi magana, za ka gane dukkanin ayoyin nan na Alƙur'ani girmama lasu. Dan Allah ka tambayi mai maganar, in ya fassara wannan abun a gundaren baƙaƙen, law kuntu alamul ghaiba, da na san gaibu, lastakhsartu min alkhairi, da alkhairi na samu alkhairi da yawa, wa ma massani su, da su'i ko cuta ko wani abu mugunyin abu bai same ni ba. To sai ka tambayi mai tambayan nan, wani alkhairi ne ya rage manzon Allah bai same shi ba? Wani alkhairi ne cikin alkhairai gaba ɗaya da Allah ke ba wa bayi wanda ya togaciya Allah yau manzon Allah togaciyansa? Za ka samu babu wani alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa togaciyansa, matukan alkhairin nan Allah na baiwa bayi. To menene ma'anan law kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi? Ai ba wani alkhairin da baka samu ba ya Rasulullahi. To menene ma'anan lastaksartu min alkhairi wa ma massani su? Wani su'i ne ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ayoyi fa sayakfikahumullah, wallahu ya'simuka minan nas, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, da irin waɗannan? To ashe mu ba mun zo bi bayani ne akan filla fillan waɗannan ma'anonin ba. Yana da kyau masu son su yi magana a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko su ɗauko irin waɗannan nusus ɗin su saka, to su koma wajen malamai waɗanda suke masu rusuhi da ƙafa, wato mai ƙarfi a cikin ilimi, su nemi bayani, ba su ɗauko kawai irin waɗannan surori ko waɗannan ayoyi kawai a bayanansu na zahiri su zo su yi abin nan ba. Duk in ka tambayi mutum, kowane ne shi, ka tambaye shi, ka ce masa wai dan Allah wani alkhairi ne manzan Allah bai samu ba, wani alkhairi ne Allah yau manzan Allah togaciyansa, za ka samu babu wannan alkhairin. To amma kuma ya ce qul law kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. To shi kaga yana buƙata ka koma wajen malamai ka gane menene ma'anonin waɗannan ayoyin, saboda inda akwai alkhairin da manzon Allah Allah ya rage bai bashi ba, to sai a ce wannan ayin a zahirin ta ma'anan da ake nufi da shi yadda waɗannan mutane ke fassarawa kenan. Ko wata cutarwa ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake gani gashi nan, to kaga sai ka hada ayoyin, dan Qur'ani ya ce wallahu yasmuka minan nas. Qur'ani ba a kissan Handak, wanda mafi yawancin malamai, saboda ɗaya daga cikin ruwat kafir, malamai sun rawaita hadisin, amma hadisin da ya zo mawqufi daga Sayyidina Ali Shi wannan ya inganta, malamai duk sun tabbatar da ingancinsa a matsayinsa na mawqufi, wato maganar Sayyidina Ali ne ce Salmanu minna ahlul bait. Akwai kuma ɗayan riwayar na kissa mai tsawo ɗin nan shi ma da ya zo na Sayyidina Anas bin Malik da ya tambayi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, bila Jibrilu ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wasu mutane guda uku Allah na shauƙin haɗuwa da su. To haka dai, to a ƙarshen hadisin shi ma akwai Salmanu minna Ahlul Bait a cikin wannan hadisi ruwayar bayan Sayyidina Ali ya koma ya tambayi Sayyidina Rasul. To shi ma wannan akwai wasu malaman da suke ganin inganta. To almuhim dai mutum ya zo ba ajami ya rabu da manzon Allah ya ɗaukaka sallallahu alaihi wasallam, har an ce masa ma minna Ahlul Baiti. Kai ku tattaran dabino ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya lallashe shi ya ce za a tafi da shi aljanna, ya lallashe shi ya ce za a tafi da shi aljanna, babu damuwa, yayi haƙuri, yayi haƙuri, za a tafi da shi. Dutse ya so manzon Allah ya ce Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu min jibalil janna ma a wani ruwaya. Saboda haka yan uwa sai mun yi natsa ƙwarai da gaske, kada mu bari irin waɗannan irin duwar watsin nan, irin waɗannan busassun kututturen dabinan su fi mu matsayi har a lahira, wal iyazu billah. Dan duk mutumin da bai girmama manzon Allah sallallahu alaihi ya so shi ya ga kadarinsa ba, to wallahi sai wancan dutsen da wancan kututturen dabinan ya fi shi matsayi, ya fi shi daraja har a lahira a wajen Allah. Da mu, assalamu alaikum.
A Maulana, wato alhamdulillah rabbil alamin. Yan uwa kun ji wato yadda jawabai suke gudana kasalsabil, yanda masu shiga zuciya, masu kama zuciya da maraice. Saboda haka alhamdulillah rabbil alamin, abin da ake nema ga kowane musulmi ya yi iya gwargwadon ikonsa wajen girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya sadaukar da rayuwansa wajen kare kiman Annabi da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu cire alhuzuzun nafsiyya, ma'ana buri na rai a duk abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Ma'ana ko da ina da rigima da mutum, to abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zan shigar da interest ɗina na manzan Allah dan na yi wani intisari a kansa, na raba wani abu da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar.
Wannan duk yana cikin rudi da yaudara irin na zuciya da kuma zamanin da muke ciki a yanzu haka.
Gaskiya ne.
Muna fata, muna burin Allah Ubangiji ya saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya cece mu. Kuma wato Shehul Islam Shehu Ibrahim yana cewa alaika salatullahi summa salamuhu fa aishun biduni hubbi fika mudayya'u.
Sallallahu.
Allah ya maka salati, ya maka aminci ya Rasulullahi. Duk rayuwar da ba a cuɗanya ta da son ka ba, wannan rayuwa an tozarta ta, ba a ba ta abin da take buƙata ba. Annabi shine qutul arwah, ma'ana ruhin da take so ta rayu, to Annabi shine abincin wannan ruhi din.
Sallallahu.
Annabi shine giza'ul qulub, abincin zukata, wanda idan zuciyanka na son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Yahya bihi, zai rayu da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Aha, zukata sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Kai, alhamdulillah.
Sannan Annabi shine rahatul arwah, ma'ana dukkanin rayuka tantashit ta ganta a da'ira da markaz na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka mun gode ma Allah, waɗannan kalimatu da muka ji al'atiratun nayyara daga bakin Maulana Sheikh Dr.
Alhamdulillah. Insha Allah. Ya ya Sheikh ba, astaghfirullah. Almajiri.
Hamza, wato sun kawatar da mu matuka.
Almajiri.
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma insha Allah da mu sake neman alfarmansa gobe, mu sake wani zama ko mun takaituwansa, mu sake jin wasu shawarce-shawarce da nasihu zuwa ga ɗaliban ilimi a dangane da yadda da su gina makansu ma'ana Masar wajen neman ilimi, da kuma yadda da su samu wato kyakkyawan sairi cikin neman ilimi.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Insha Allahu za mu roƙi malam in mun samu lokacinsa kafin ya shige gobe, insha Allahu za mu sake roƙonsa insha Allahu ya ba mu wani dama. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji kuma ya sa Annabi Muhammadu ya cece mu ranar alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Alhamdulillah, jazakallah khair. Amin, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu sallallahu alaihi
Man ata Allah bi qalbin salim shine wanda ya zo ma Allah yana son manzon Allah.
wasallam. Sallallahu
Amma in ka zo ma Allah zuciyanka ba ta son manzon Allah, to baka da amfani, ko man ka bayi da amfani.
sallallahu.
Ba abin da Allah yake so a gurinka in dai ka zo da wani abu a wannan abun babu manzon Allah, to Allah ba ya son wannan abu.
La ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu
Allah Ubangiji ya saka mu cikin cetonsa. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala tal'ati al-haqqi bil haqqi man la wujuda illa wujudahu wa la Nura illa nurahu wa la madada illa madadahu wa kafa billahi shahidan.
sallallahu sallallahu
Muhammadur Rasulullah صلاة تعرفنا بها إياه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.